To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ƙara gabatar muku, za mu ƙara haɗa ku da Malam Audu Mai Maciji a kan wata fita da muka riske su za su yi ta shiga daji. Amma mun ci sa'ar samun ganawa da shi domin fira da shi kafin su kai ga fita daji. Malam Audu Mai Maciji, mun ga kuma wannan karin da muka zo ka saɓa bindiga, ga kayan fita daji an ƙara yi, ga kuma maciji a hannun shi ainihin ɗan wajejenka da sauransu. To shi wannan maciji shi ma harkar daji ana tafiya da shi koko kawai dai in an kama za a iya barin shi gida ne?
A shi maciji sai dai in an tafi jejin aka gan shi sai a kama shi a tura shi gida.
To shi an kama shi an abin nan, naman ba zai muku yawa ba, saboda na ga dai bindiga za ta harbi babban nama, ga kuma kibiya, ga duk wani shiri dai an yi da sauransu.
Shi ka san naman jeji kowane nasa kwarjinin. Kuma kowanne da sigar da ake cinsa. A kowanne yake in ka kamo idan ba za ka yi aka ci bai ka sai da shi. Ka yi dalilin da ya saka shi ne maciji a gurin wani yakan ci, wani kuma ba zai iya ci ba. Yawwa.
To shi wannan shiga da aka yi ta harkar daji da an muka zo muka riska za a shiga daji.
Na'am.
Mu ɗin ma za a iya shiga da mu ko kuwa sai dai an mana wani 'yan shirye-shirye tukunna?
A me zai hana, sai ya tafi.
To amma sai an ɗan mu ma yi mana wasu abubuwa tukunna.
Sai a ba ku ɗan haƙi ku turara mu fita.
Shi kenan sai mu iya fita.
Yawwa, sai mu fita.
To kamar su 'yan kalla in wani na sha'awa in ya abin nan ɗinmu, shi ma zai iya zuwa a tafi da shi ko kuwa?
Sosai ma ya zo a tafi da shi, ai mu ƙofar jeji a buɗe take.
To shi sai na gada ko sai na koya?
Ya ai ka san shi kansa wannan gado da ka sani ai asali ya samo. Farko mutum in ba gada ba kaga babansa koya yi.
Ƙwarai ma.
Kuma shi ma in ya iya kaga shi wannan aifa kaga shi ya gada kenan. Duk wani wanda zai aka koya zai.
Ƙwarai ma.
To kowaye duk wani mai koya aka ma zama gwani kenan.
Ƙwarai ma kuwa.
Tunda in dai ya koya to kuma ya gadar.
To Malam Audu Mai Maciji, duk wani gagararren maciji da aka je shi a ƙasar nan, ba ma iya Kano ko Najeriya ba, za ku iya zuwa ku kamo shi. Yanzu a shirye kuke da jin wata nambar waya da za ta shigo baƙuwa, da duk inda aka ji an kira nambar waya ku je ku kama maciji da hatsabibancin maciji?
Ƙwarai, da maciji da zuma. Ba kirari ba, duk inda yake wani aka ce gagararre ne. In Allah da Allah ya ɗora ni a kansa. Dan bana manta ranar ladin nan ma na je rijiya zaki kama maciji.
To masha
A nan kasuwar 'yan kaba ta iya ma mutum ya samu labari. Ana ce da ya Alhaji ɗan Ladi. Akwai wata makabarta da ake cewa ta Alhaji kowa ɗan dolo a can rijiyar zaki. Eh, wata makabarta ce ƙato makabarta. To ga gidansa gabar da makabartar. Macijin ya gagara. An kira wani bai kama a gunsa ba, an kirawo. To amma da Allah ya ban sa'a aka zo aka neme ni, shine ya kamo shine ma gashi a hannun yaro.
Yanzu shi wannan ƙaramin maciji shine gagararre ya gagara.
Wannan shine gagararre wannan. Dan an ya zuwa ki kamuwa. Neman turare ya fito na kuma kama shi gashi.
Shi wannan maciji.
Shi wannan maciji.
Ikon Allah. Amma ni to kada a sako shi, ka riƙe shi da kyau shi wannan gagararren maciji da muke ɗaukar muku jama'a. Kuma ku kanku hakan jama'a, wannan bidiyo muna ɗorawa ne domin samuwar ku, domin samun nasarar wasu abubuwa a dangane da mu. Duk inda ka ji wani gagararren abu wanda ya shafi da harkar daji, za ka iya zuwa ka iya tracking ɗinmu akan haka a sanar da kai wannan Malam Audu Mai Maciji ba ɓoyayye ba ne. Mu ma nan sai da muka zo ɗan kawo, daga ɗan kawo za ka iya gaya mana suna ainihin nan garin da muka zo domin zantawa da kai.
Haka yake. Sunan wannan gari namu Gumawa, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Shi sunan shi Gumawa.
Sunansa Gumawa.
Eh, duk inda mutum ya zo ɗan kawo ya tambayi Malam Audu Mai Maciji.
In ya zo Kawo ake zuwa, sunan garin Kawo. Da Kawo sai da duniya ya Gabasawa. To da Kawo kuma a taƙaice daga Zakari in ka je kudu ba wani gari sai Gumawar.
To masha Allah. Mun gode da wannan abu da haɗin kai da aka bamu domin kawo mutane wannan. Mu kuma da ɗuri ma kila da mun ji wannan, amma ku yi haƙuri zuwa gaba in aka ƙara muka riski wata fita dajin, da abin da kuke so duk za ku ji dangane da haka. Masha Allah. Mun gode.